Da tashi ce ta ji aiki.
Ya sai ta canza. Yawa, kama kallon.
To, zan liƙa ta kenan. Yawwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
الحمد لله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Muna masu yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya haɗa fuskokinmu masu albarka cikin wannan masallaci mai daraja a cikin wannan anguwa na Karmu, babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, a wannan dare na Litinin kenan.
Lahadi.
Daren Litini.
Okay, na'am.
Yau Lahadi ko?
Haka.
Daren Litini kenan, 23 ga watan Zulqa'ada, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1447, daidai da kwanaki 10 a cikin watan 5, watan Mai, kalandan Bature tana da shekara 2000 da shekara 26. Babu shakka, bisa nuna farin ciki, zan ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya haɗa fuskokinmu da 'yan uwa mabambanta, wanda kusan ina gani wannan shine karo na na farko na shigowa wannan anguwa ta Karmu. Mu mun fi gane cikin garin Abuja, amma cikin Abuja nan wannan shine karon farko da na shigo nan area. Wannan anguwa na Karmu, Allah ya sanya mata albarka. Munasabar shigowanmu Dole in za mu ayyana sai mun yi addu'a ga ɗan uwa Malam Usman Hamza Albayan, Allah ya ƙara ma rayuwar shi albarka. Kullum ina ce masa yabanya Allah ya fishe ka fari. A Malam Usman Hamza Albayan, akwai rasuwa da aka yi min a cikin garin nan wanda ya kamata in zo ta'aziya, amma saboda ƙarfafan wannan gayyatan ko wannan bukatu yasa na ga ya kamata a haɗa duka biyu, a jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Akwai yan uwa da na sani wanda suna cikin elders ɗinmu, dattawanmu a makarantun da muke karatu a Kaduna. Akwai shehin malami Dr. Kabir Makera, wanda ya ce makoci ne shi ga wannan masallaci. Dakta na tare da mu a nan. Karatu da muke wurin babban malaminmu a Kaduna, Sheikh Musa Asadus Sunnah, suna cikin waɗanda suke taimaka ma malam ƙwarai da gaske a wannan majalisi, kuma muna amfana da furfuransu da iliminsu na addini da na zamani da kuma iliminsu na rayuwa. Allah ya saka mishi da alkhairi. Ga ɗan uwa babanmu da na zo na samu, wanda mun gaisa, an ce akar makallahu suna cikin waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ce alladhina uhsiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi yahsabuhum al-jahilu aghniya min at-ta'affuf ta'rifuhum bi simahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Da aka mun bayanin baba sai na ce to Allah ta'ala ya sa mutanen wannan anguwa su ci jarabawa, domin jarabawa ne babba. Allah ya tada wani mutum a cikin al'umma ya yi sacrificing rayuwarsa da lokacin shi, ce ku zo in karantar da ku addini, a lokacin kuma al'umma su kasa zama a karantar da su addini. To wannan ba wai hujja ne a duniya ba, ba za ka gane inda matsalar take ba sai ka je gaban Allah. Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasulan. Allah ba zai ma kowa azaba ba sai Allah ya aiko da manzo. Lokacin da ba manzanni, wakilansu sai sun tashi a doron kasa, su ne malamai. A ce lokaci ya yi za a samu malaman da ba abin da suke sai harkar karantar da mutane. Za a gansu da babbar riga, a gansu da hula mai kyau, a gansu sun kame, ba sa roƙon kowa, ba sa maula gidan kowa. Jama'a suna musu ganin masu kuɗi, in ji Allah, saboda wannan kamewa da suke, amma bil haƙiƙa ba su da shi. Su sun yadda ne su taƙaita kansu a wuri guda, al'umma kuma fa su kuma su zamo mutanen kirki. Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai yan uwa da dama wanda na ga wasu fuskoki ina ganin su jefi jefi a media, inda kun san mu mun fi tsitsillawa a media. To Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Mutanen wannan anguwa, Allah ya saka muku da alkhairi. Da na shigo anguwan, abin da ya bani mamaki shine ban ga gidan da ya kai masallacin nan kyau ba tun da na shigo ni ta hanyar da na shigo. A haka kake auna addinin mutane. Amma da ka shigo anguwa kaga gidaje manya-manya, sai kaga wani masallaci dan kut, wai shi Allah ga naka. Da wannan mutanen anguwan akwai alamar cewa addini ba ta da kima wurinsu. Amma ka shigo anguwa ka ga masallaci kamar abila, kuma ka ga gidajen mutanen anguwan gashi nan dai baya ba fallasa. Wannan alama ce da ke nuna wannan mutanen anguwan sun ɗauki addini da mahimmanci. Yadda kuka ɗauki addini da mahimmanci, muna fatan Ubangiji ta'ala ya mutunta ku sama da yadda kuke mutunta addininsa. Allah kuma ya sa muku albarka a cikin wannan hidimtawa da kuke ma wannan addini. Yadda kuke kula da masallatanku, Allah Maɗaukakin sarki ya kula da ku wurin abin da kuke nema. Abu na gaba, an ce munasaba na auren ɗaya daga cikin 'yan uwa, Malam Muhammad Nuruddin, sai dai ban san sunan amaryar tasa ba. To muna addu'a irin addu'an da manzon Allah ya ce a ma'angwaye: barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khairi. Wanda ya burge ni game da shi Malam Nura, shi Malam Albayan yayi bayani game da shi. Ya Malam Nura Abdullahi ko cewa yana cikin matasa zakakurai masu ba addini lokacinsu. Liman da ya gabatar da sallah da zai sanar da wa'azin, shi ma sai na ji ya faɗi irin wannan kalmar, cewa yana cikin matasan da da su ake hidindimu game da wannan addini. Wallahi jama'a, wannan shaidan Malam Nura ba zai ga amfaninta ba sai ya koma zuwa ga Allah. Manzo Allah ya ambaci mutane guda bakwai, ya ce a ranar kiyama Allah zai sanya su ƙarƙashin inuwan al'arshinsa a lokacin da babu wata inuwa sai wannan. Fa zakara minhum, sai manzon Allah ya ambata daga cikin su, ya ce wa shabun Da matashin da na shafi ibadatillahi ta'ala, matashin da ya rayu cikin bautan Allah.
Na'am.
Wannan shaidan ita muke neman Ubangiji ta'ala ya tabbatar mana. Tun baka mutu ba da ranka, ka ji a anguwanku ana maka irin wannan shaidan, ba abin da ya kai shi daɗi. Ka ji an ce duk abin da ya shafi hidiman addini da ku ake yi. Akwai wani yanzu in za a mai muku kwatance don ku gane shi a anguwan, to ila sai dai a ce duk abin da ya shafi rashin ji ko harkan gidan gala ko harkan kaza harkan kaza su ake ji, ko kuma su ne in aka gansu labari ya cika. To a ce kai ka taso a irin wannan yabo na al'umma, babu shakka wannan ba ƙaramin yabo ba ne. Muna fatan Ubangiji ta'ala ya amshi wannan yabo da aka yi masa, kuma Allah ya tabbatar da digadigan shi da mu akan wannan turba. To kai tsaye, duk da munasaba ce ta aure, abin da nake so mu ɗan yi magana a kai shine wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda al-Imamu Muslim ya fitar da shi a cikin littafinsa a Sahih. Manzo Allah ya ce ad-dunya mata wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah. To taken matashiyar zancen namu shine al-mar'atu salihah, mace ta gari, wanda manzon Allah ya ce tafi duk wani abin alkhairi daɗin zama a duniya.
Na'am.
Da a baka gida, wani anguwa ne fi tsada a Abuja nan ne? Wani anguwa ne aka ce mutum na da gida a nan magana ya ƙare?
Sokoro ko?
A Sokoro ko?
Na'am.
To a baka gida a Sokoro ko kuma a Maitama da kuma ina ne, a baka motar da ya fi kowanne tsada, wanda da an ganka da shi an san talauci bai biyo layin da kake ba, duk wani gata na duniya a maka. Abinda ake so ka gane, da za a baka mace ta gari irin wanda hadisin yake magana, to alkhairin abin da ka samu fa to ya ɗara wanda ya samu wancan hayaniyar na duniya. Ila wani zai ce ta yaya haka zai faru? To ba za ka gane amfanin wannan maganar ba sai an shiga karatu ka gane wace ce mace ta gari. Amma malamai suna cewa lafazin almar'atu da azzaujatu, kun ga kusan duk abu ɗaya ne ko? Almar'atu mace, azzaujatu ita ma mace. Suka ce to amma wurin ma'ana idan ka bi ayoyin Alƙur'ani da tafsiran magabata da kyau, za ka ga lafazin azzauja ya fi zamowa cikakken ma'ana da kuma ɗaukan wato faɗi wurin ma'anan sama da yanayin yadda lafazin almar'a zai ɗauka. Ina fata an gane. Har malamai suka ƙara da cewa Alƙur'ani duk inda ka ji Allah ya ambaci almar'atu, to za ka ga macen ba ta cika kamar yadda lafazin ya zo akan azzaujatu ba. Alaramma, ya kamata mu ɗan buga misali kan wannan.
Na'am.
Mu fara da abin da ya shafi almar'a, wanda shine asalin topic ɗin ko, almar'atu saliha.
Na'am.
Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari cikin Suratul Tahrim inda Allah ya ce wa daraba Allahu masalan.
وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين.
To domin ma'anan ya fito sai ka ɗan koma baya kaɗan, asalin farkon ayan, daraballahu masalan.
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط.
Na'am.
كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين. فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا. وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
To malamai suka ce a nan Allah ya amfani da kalmar almar'a ga matan Annabi Nuh da matan Annabi Lut. Saboda mazajen su mutanen kirki ne, annabawan Allah ne, amma su kuma matan sai suka bauɗe. To Allah sai ya amfani da kalmar almar'a kansu, bai amfani da kalmar azzauja ba. So da galibi duk inda almar'a ya zo kamar yadda muka ambata, to za ka ga akwai na ƙasa ko yare. Da aka zo kan matan Fir'auna sai ya ce wa daraballahu masalan lillazina amanu mar'ata fir'auna, saboda ita matan Fir'auna ita mumina ce, shi kuma Fir'auna fa Kafirina. To kaga dai har yanzu akwai mai ɗan tawaya a nan, domin ita kalman azzauja suka ce yana ɗauke da cikan ma'anan da babu tawaya ko na ƙasa ta ko ta wani ɓangare, wanda za mu je insha Allah ta'ala. Misali na biyu, lokacin da baƙi mala'iku suka zo wurin Annabi Ibrahim, walamma ja'at rusuluna Ibrahim bil bushra.
ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا قالوا سلام.
Na'am. Qalu salaman qala salam. ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام كو فما لبث أن جاء بإجل حنيذ وامرأته قائمة، محل شاهد كنا.
وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب.
Barakallahu fikum. To kaga Allah madaukakin sarki ya ce wa mar'atuhu qa'imatun fadahikat. To kaga nan Annabi Ibrahim annabin Allah ne, matarsa ai matan annabi ce, kuma ita ma mutuniyar kirki ce. To a nan ina rashin kammaluwan yake cib da cib? Sai malaman suka ce saboda ai ita din ba ta haihuwa, sai aka yi amfani da kalmar almar'a a kanta. Wa mar'atuhu qa'imatun fa dhahikat fa basharnaha bi ishaqa wa min wara ishaqa Yaqub. To yanzu ta intu kenan. To idan ka ɗauki misali a taƙaice game da abin da ya shafi ita kuma ainihin wato zauja, Allah madaukakin sarki ya ba mu labari ya fara ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim.
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم.
Na'am.
وأزواجه أمهاتهم.
Wa ulul arham.
وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا.
To kun ga matan da
كان ذلك في الكتاب مسطورا.
Matan da suka fi kowace mata daraja da capacity cikin al'umman nan babu kamar matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma kammalallu ne ta fuskoki da dama. To da Allah ya tashi bayyana matsayinsu a wurin sai ya ce wa azwajuhu ummahatuhum, su matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ai iyaye ne ga ainihin mu'mine. To mu je kan Annabi Zakariya. Wa Zakariya izna da rabbahu.
وزكريا إذ نادى ربه رب إني رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين.
Rabbi la tadharni.
فاستجبنا له.
Haka.
فاستجبنا له.
Wa aslahna lahu zawja.
فاستجبنا له وأصلحنا له زوجه.
Innahum kanu yusari'una bil khairati wa yad'unana raghaban wa rahma wa kanu lana.
فاستجبنا له وأصلحنا له زوجه. إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين.
To a nan ma kun ga muhalli shahid din shine Ubangiji ta'ala sai ya ce wa aslahna lahu zawjahu. To a taƙaice wannan misali na kawo wanda duk wanda ke bibiyar littafin tafsiri, musamman Imam al-Baghawi, ya kawo wannan bayani kuma ya fara da game da shi. To me yasa lafazin hadisi ya zo da al-mar'atu salihah? Khairu ad-dunya mata wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah. Saboda a cikin matan da za a samu saliha, wato sauran mata ne gama gari na duniya gaba ɗaya, wanda akwai nagari akwai wanda ba nagari ba. Ya ake mace zo mar'atu saliha har ta zama an tsame ta daga cikin waɗannan matakai ne, maratib ne wanda sai an bi su. Akwai na tarbiyya, akwai na karantarwa a makaranta, da abin da yake da alaka da wannan, kafin a samu wato mar'atu saliha wanda bayan an auro ta to shine kuma ta zamo mace ta gari, ta amsa sunanta na azzauja.
Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Wato jama'a, suka ce ita mace ta gari, idan kana so ka gane siffofinta a taƙaice, sai ka koma inda Allah yake magana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a lokacin da matan Annabi sallallahu alaihi wa sallama wato suka haɗe ma manzan Allah kai, suka tattauna akan cewa suna buƙatar su ma ɗan samu yalwa a gidan manzan Allah irin yadda ake samu a sauran gidajen waɗanda matsayinsu bai kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. To daga baya, bayan Allah ya ba su zaɓi, Allah sai ce manzan Allah, asa rabbuhu in kunna.
عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا.
Na'am. Na'am. To kun ji, daga farko Ubangiji ta'ala ya ce Allah maɗaukakin sarki a shirye yake in manzan Allah ya rabu da waɗannan matan an yi baddilahu azwajan khairan min kunna. Allah zai iya canza masa matan da suka fi waɗannan alkhairi. Muslimatin, na farko musulmai ko mu'minatin, mu'minai, qanitatin, masu tsoron Allah Maɗaukakin sarki, ta'ibatin, masu tuba idan suka yi laifi. Da manzon Allah ya gama lissafo waɗannan siffofin gaba ɗaya cikin ayan, sai su matan nan manzon Allah suka ce ai mu Allah Maɗaukakin sarki yake magana kai, saboda mu muka cika wannan ka'idar. To da farko mace ba yadda za ta zama almar'atu saliha a duniya, dole sai ta zama musulma. Dole sai ta zama musulma da ma'anar musulunci, ma'ana ta zama musulma da tsare dokokin musulunci. Sannan muminatin, ta zama mace mumina mai tsoron Allah. Ya za a yi mace ta zama mumina bayan ta haɗa waɗancan rukunai na imani wanda da mu da su duka mun yi tarayya a wannan rukunan? To akwai kuma kula da abin da ya shafi haƙƙin da su mata ne kawai suka takaita da su ta ɓangaren tarbiyya. Babu yadda za a yi Ubangiji ta'ala ya baka ya mace, ka haife ta, kawai ka sake ta ka ce bari in barta har sai ta kai aure, sannan in aurar da ita, kuma ina fatan ta zamo mace mumina sanda zan mata aure. Haka zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Dole sai ka tsayu akan tsayuwa irin na bai daka, a karantar da ita addini, a karantar da ita wayewan zamani, sannan a bata tarbiyya, sannan a nuna mata tsoron Allah a bayyane da kuma tsoron Allah a sirrance, sannan a nuna mata yadda in mutum ya saba ma Allah Maɗaukakin sarki zai tuba, a nuna mata yadda in mutum yana neman abu wurin Allah kawai zai je ya nema, ba wurin kowa ba. Da waɗannan siffofin da wannan ayan ya zo da shi, macen sai kaga ta zamo cikakkiyar mumina kuma saliha. Shine lokacin da za a zo neman aurenta, sai kaga al'umma suna yi ma angon nan murna cewa ka dace da matan aure, ka dace da mace saliha. Akwai mutumin da zai yi aure, tun daga filin ɗaurin auren al'umma za su riƙa mishi murna tun daga cikin zuciyarsu har bakinsu, saboda matan da ya aura mace ce wacce kowa zai iya aurenta kuma kowa yana neman ta. Akwai mutumin da zai auri wata mata kuma tun daga filin ɗaurin auren za ka ji ana ku nuna mana angon, ana ga ya ce shine wancan, Allah sarki, Allah sarki, ana tausaya maka. In ma dai rashin sani yasa ka aure ta, ko kuma ganganci irin na ɗan adam, ko kuma wato abin da ya shafi wato baka san ita ɗin wata irin mace ce ba, ka zo ka faɗa makara da kiyashi. To saboda haka a daidai nan, ni a matsayina na uba, kai a matsayinka na uba, da Allah ya baka ya mace, na san babu wanda bai so a ce shi ta zama mace ta gari. Wallahi jama'a, aiki ne ja akan iyaye. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce duk mutumin da Allah ya bashi ‘ya'ya mata guda biyu, ‘ya'ya mata guda nawa? Biyu, da ya tarbiyyarsu, ya rene su akan turba ta addinin Islama, har ya aurar da su ba su lalace ba, suna mutanen kirki mumunai, Allah Maɗaukakin sarki zai fanshi uban waɗannan ‘ya'yan ya bashi aljanna a ranar kiyama saboda wannan tarbiyyar. Abu ne mai sauƙi?
Ba abu ne mai sauƙi ba. A yau akwai abin da yake yawo a society mu na malam Bahaushe da muka fi yawa. Duk inda ka je kaga aka ce maka wannan environment ne na malam Bahaushe, wanda kuma taɗa mutane da dama ire-iren mu mutanen karkara wanda muka shigo cikin gari muke zaune, wanda wasu mu ba su yi karatun zamani ba, ba su yi karatun addini mai yawa ba, ba san darajar addini da kyau ba, ba san darajar ilimin zamani da kyau ba, sai ka ga irin yadda iyayen wasu suka rayu haka suke fatan 'ya'yansu ba su rayu. Sai ka ga mutum ya saki yarinyarsa ta zamo yadda ka san dillaliya a cikin anguwa. Za ta iya magana da kowa, za ta iya tsayawa da kowa, za ta iya zance da kowa, za ta iya dariya da murmushi da kowa. A wani lokaci ma uba zai wuce ya ga shi tana magana da wanda bai sani ba, ko wanda ka sani ne, me dalilin wucewanka ka barta? A wani lokaci uba zai zo wucewa ga shi a bakin shago, an aiko ta sayayya, tun daga nesa zai hango hijabinta, ya gane wannan wance ce, amma zai zo ba zai kaɗa ta ba, sai ya batta shi kenan, sai ya wuce gida ya batta. Wai ai yarinyar tana da farin jini, ai jama'a suna yawan kula ta, ai fata na dai Allah ya bata miji ta yi aure. Za ta iya samun miji ta yi aure, amma idan ana maganar almar'atu saliha, wanda mijinta bayan ya aure ta, idan ya gamu da kai, saboda mutunta ka da yake yi da girmama ka da yake yi, wallahi sai ya ji kamar hanyar ya zama express, kana hanyar tafiya yana hanyar dawowa, saboda mutunta ka da yake yi. A yau ko kun san dalilin da yasa da yawa daga cikin surukai da suke auren 'ya'yan mutane suke walakanta iyayen? Tsammani yake yi yadda yake ganin ka a masallaci ko da yaushe, yake ganin ka a sahun gaba, da an kira sallah kana masallaci, wurin wa'azi kana nan, aikin makabarta kana nan, duk wani abin addini kuna gaba. Abin da yasa ya zo ya auri ƴarka, yana tsammanin ganin irin wannan ɗabi'un naka a wurin ƴar taka. Yana zuwa sai ya sami ƴar babu komai a kanta sai kallon fim, babu komai a kanta sai karatun Nobel, babu komai a kanta sai surutu, babu komai a kanta sai hayaniya. Kuma gashi ya kashe maƙudan kuɗi ya aure ta, kuma kowa ya san yadda talaka ke wahalar samun kuɗi a yau. Ba zai iya wani aure yanzu ba, kuma ba zai iya rabuwa da ita ba. To da haka ne sai ya saka ba babanta da kallon banza. Kaga mutum ya ɗauki aya baka, amma kana tafiya akan titi ya ganka, Allah ba abin da ya dame shi da kai. Shi ba ɗan gargajiya ba ne, balle a ce bai fahimci sunna ba, ta yadda ba zai iya maka sallama ba, yana kunya ka, ba kunya ba ne. Kuma shi ba ahli sunna ba ne, balle ya ce maka assalamu alaikum. Kawai shi wanda ya sha wahala ne a hannun ƴarka. Da haka tun da ta azabtar da shi, yanzu kai za ka gane kuranka. A wani lokaci zance yake a bakin titi, yana ba wanda ya isa, sai ya hango ka kana zuwa, sai ya ɗaga murya ya ce dukkan mu ba wanda ya isa. Kuma ga kanan ka gan shi, wannan sirikinka ne, ka ba shi yarinya, kai baka san me ya faru ba. Ka je gida kana gaya wa babarta, wane ko wani abu na mishi, ni ban sani ba, yana ba wanda isa, har ya gani ya kalle ni kuma ya sake ɗaga murya ya ce ba wanda ya isa. To akwai wanda ya isa ne? Kai da ya maka tsammanin ka isa, ka ba shi yarinya, sai ga a gidanka ba baka isa da yarka ba, balle shi ka isa da shi. To wannan abun kunyan yana yawo a cikin mu, in ba ku sani ba ku sani. Da yawan iyaye a yau sun sake ma mata 'ya'yansu, an sake ma 'ya'ya mata. Mace ce za ka fita a gidanka, ba a rasa ci ba ƙila, ba a rasa sha ba ƙila, ba a rasa sutura ba ƙila. Ina cewa ƙila ne, zan zo in yi bayanin ƙilan a baya. Duk ba a rasa wa'annan ba, amma kana fita ta san ka shiga cikin Abuja, ba za ka dawo ba sai yamma. Shi ke ƴaƴan da suke zuwa gidajen mazajensu a matsayin zaurawa, a asali budurwa da irin waɗannan yawannin da suke yi. Mazaje nawa ne aka kama su kwartaye? Yarinya tana kawo musu tallan abin ₦50, ₦100, ɗari. An kama yarinya kwanakin baya. A duk talakawa masu kuɗi kan ku shaida ne, a cikin garin Abuja da sauran wurare, za su ɗauko alaran magangaren irin ana gafarta malam mahaddacin Ƙur'ani da ruwayoyinta, su ajiye shi a gida, a bashi ɗaki, a bashi baskwaters, a sanya mai albashi 250,000, ana kawo mai shinkafa da wake da taliya da kabeji da salad da komai da komai, yana ci. Abin da ake buƙata ya riƙa karantar da yaran da kawai Ƙur'ani su haddace. ‘Ya'yanmu mu a makaranta shekara 17, 18, 20 suke haddace Qur'ani. Ka je cikin Abuja na ka yi kallo, yara shekara 2 suke haddace Qur'ani. Mu ba mu ji daɗi a duniya ba.
Tarbiyyar da ba siyowa ake yi a shago ba. Kai za ka iya ba ƴarka, baka ba ɗanka ba. Kai baka more ba, ɗanka bai more a duniya ba, tarbiyyar baka bata ba, an waye gari kuma ta yi aure, kafin ta yi auren ta zama mazinaciya, namiji ya santa a waje, kimar ka ya zubi. Da haka duk wanda yake son ƴarsa ta zamo almar'atu saliha, wanda babanta zai daki ƙirji ya ce ni ƴata mar'atu saliha ce, mijinta ya ce matata mar'atu saliha ce, da za a yi ƙuri'a a nan a ce duk waɗanda suke da aure a nan kowa ya ɗaga hannu ya rantsuwa da Allah ya ce siffofin da za a karanta na mar'atu saliha ɗin nan ya yi imani da Allah, matar shi mar'atu saliha ce. Wallahi da yawa ba za su ɗaga hannunsu ba, domin kowa shi ya san consequence ɗin da yake fuskanta a wurinta. Mar'atu saliha ba ta zagin mijinta, ba ta shaƙe shi ta ce in ka haifi ka bani takarda, baya gaya mata magana ta ce kai ɗin me, kai ɗin banzanka, ba ta cewa in ka haifi a cikin lantana da ado ka bani. Duk mar'atu saliha ba ta yi. To ɗaiɗaku ne za ka ga waɗanda matansu ba sa musu irin wannan. Ku je ku bincika, yana da alaƙa da irin wannan. Ana samun jarabawa ɗaya, biyu, uku, ‘yar islamiyya ka auro ta, ta baka mamaki, amma ba kasafai ba. Ana samu, amma ba kasafai ba. Saboda haka abin da ke haifar da matsala, idan aka je aka datse matsalan daga can, da izinin Allah matsalan shi ma ya kawo, an yi jana'izarsa. So da haka ya ku iyaye, idan muna son 'ya'yanmu su zama mata na gari waɗanda za a aure su a yi alfahari da su, mu mu yi alfahari da su da muka aurar da su, mazajen da suka aure su su yi alfahari da su, wallahi sai ka sa ido kan ƴarka, sai ka sa ido kan ɗanka, ka yi naka, sannan ka tasa ƙeya su ka kai su makaranta. Makarantar nan na islamiyya a bashi muhimmanci. Yana cikin wayan da 'yan boko suka mana, da suka ruɗe mu, suka yane mu, ku zo, ku zo ku yi boko, ku zo ku yi boko. Muka raja a gaba ɗaya, muka ba boko ƙarfi, sai suka janye nasu, sai suka buɗe wani makaranta wai shi boko da islamiyya. Mu sai suka bar mu da boko tsura. Kamar misalin da ne yanzu, da wahala ka ga yaron mai kuɗin da baban shi ya san addini bai haddace Qur'ani kafin ya gama sakandare ba. A wani makarantun bokon ana gama ajin boko za a shiga ajin islamiyya. Mu kuma sun riga sun sa mana ƙaunar boko. An nuna mana wanda bai boko ba bai da amfani a Najeriya. An nuna mana wanda bai boko ba da shi da buhu na haɗi ɗaya suke. An nuna mana boko ita ce Allahnmu, ita ce duniyarmu, sai muka raja a kanta. Sai aka wayi gari babban damuwarmu yaran mu su je makarantar boko, amma addini ko ba su je ba, ba mu da matsala da shi. Shine za ka zo da safe lokacin boko ka ga yaron ka bai je ba, hankalinka ya tashi. Amma idan ka zo da yamma lokacin islamiyya ka ga yaron a gida, hankalinka ba zai tashi ba. Za a koro ɗanka kuɗin makarantar boko, hankalinka ya tashi, ka je ka nemo rance don ka biya. Amma da za a koro shi islamiyya sai ka ce zauna. Su ma ba kyauta suka yi karatun ba, kuɗin suka biya. Ba a nan masallaci take haɗa kwamiti ake gyara makarantar ba, mu za a ma irin wannan. Akwai mutumin da muka taɓa koran 'ya'yan shi a makarantar islamiyya lokacin ina malamin islamiyya, sai gaya ma matan a gaban 'ya'yan, ka san yaro kuma, yanzu ni za a koro mu 'ya'yana? Ba mu muka gina makarantar ba, mu ne muke ɗaukan malamai, yanzu 'ya'yana za a kora? Yaran kuwa washe gari aka ce su dawo, suna dawowa sai na ce wace ku dawo? Suka ce babanmu. To daga cikin yaran akwai wani mai hazaƙa mai gane karatu. To bayan gane karatu kuma har da sharhin bayani ma yana yi. Yawa, don haka bayan ya faɗi wannan sai ya ce kuma ma ai babanmu ya ce ai da su aka gina makarantar.
Su suka gina ta.
Don haka su ne suke ɗaukan malamai. Da haka yana gaya ma mamanmu ai ba dalilin ma kar a sake koranmu. Na ce haka babanku ya ce, sai to ba damuwa, da an kore ku informal, yanzu za a kore ku formal. An kore ku da ka, yanzu za a kore ku da rubutu. Yawa, aka rubuta cewa an kore su, yanzu ko sun biya kuɗin makaranta an ba suspension wata 3, saboda ya gane darajar ƙala Allahu ƙala Rasulu. Dole sai mun ba karatun addini muhimmanci, sannan karatun addini ya ba mu credit ɗin da ya kamata mu samu. Me credit ɗin? Ƴaƴanmu su zama salihan bayi. Kowa ya san shahararren hadisin da manzo Allah ya cewa idan mata Ibnu adama in qafa anhu amaluhu illa min salasin: sadaqatin jariya aw ilmin yuntafa'u bi aw waladin salihun yad'u lahu. Dauki na ƙarshen, waladin salihun. Malaman sharhi suka ce waladin salihun fa ana maganan kaman Abdullahi dan Umar ne, domin sun haɗa wannan hadisin da wani hadisi da manzo Allah yake cewa madalla da mutumin kirki kamar Abdullahi dan Umar, law kana yaqumul layla ko kana yaqumul layl fa taraka qiyamul layl.
Madalla, mutumin kirki ne, ya kasance yana sallan dare amma ya bari. Da zai dawo ci gaba da sallan dare, nagartan shi ya cika. Daga nan bai ƙara fashi ba har ya mutu. Yanzu an ce mishi waladun salih ko rajulun salih, ɗanka ana so ya zamo haka kafin ka kwanta ka mutu ya ce Allahumma ghafir li abi wa ummi, Allah ya karɓa. Ai manzon Allah dan ya nuna muku ba wai duk ɗan da ya addu'a ne Allah zai ansa ba, sai ya kawo sharadi aw waladin, sai bai shiru ba, sai ya ce salihun.
Na'am.
Ya za a yi ɗana ya zama ɗa na gari? Ya za a yi ƴata ta zama ƴa ta gari? Awwalan shine ka tabbatar da ka ba ta tarbiyyar Islama, ta zama mumina, sannan ka karantar da ita addini. Karantar da ita addinin nan yana da wajahi guda biyu. Akwai wanda kai zaka mata, akwai wanda dole ka bari wani ya yi mata. Galibi manyan malamai, idan kana bibiyan tarihinsu, za ka ji an ce malamar shi ta farko mahaifiyar shi, ko malamar shi ta farko, malamin shi na farko mahaifin shi. Daga nan kuma mahaifin ya kai shi wurin malam wani, ya kai shi wurin malam wani, ya kai shi wurin malam wani, har ya zamo abin da ya zamo a yau. Yanzu ko da kai malami ne, kana rayuwa talaka irin yadda muke rayuwa cikin rufin asiri, alhamdulillah, waye a cikin mu ke da lokacin da zai kamfin ɗansa ya karantar da yaron shi ko yarinyar shi addini tun daga farko zuwa ƙarshe, a ce ta haddace Ƙur'ani a hannunka, ta haddace arba'una hadis a wurinka, ta haddace saba'una hadis a wurinka, ta haddace bulugul marami a wurinka, ta haddace kaza a wurinka? Waye a cikin mu ke da wannan lokacin? Lokacin mu gaba ɗaya fa na zuwa neman tuwo ne. Mu gaya ma kanmu gaskiya. Waɗannan malaman da muke gani ba bakin komai ba, suka bar abubuwan da suke yi, suka zo suka zauna, suka ce ku turo ƴaƴan. Wa ma kana almu'minuna liyanfiru kafa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun yatafaqahu fi ad-din wa liyunziru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun.
Na'am.
Wasu su je su nemo duniya, wasu kuma su nemi ilimi don su karantar da 'ya'yanmu. Sayyidina Umar yana da wani makocinsa, hadisi na nan a cikin Bukhari, makocinsa ne wanda suke raba duti da shi da makocin shi a wurin Annabi Muhammad. Idan yau Sayyidina Umar ya zo majalisin Annabi, aka yi hadisi da shi, ya ɗiba ilimi, wancan makocin sai ya tafi kasuwa. Idan ya dawo daga kasuwa, sai na Umar ya dawo da daddare, ba ni abin da ka samu in baka abin da na samu. Sai ya raba kasuwan nan, abin da aka samu na riba gida biyu, ya ba Sayyidina Umar rabi, sannan shi ya ɗauki rabi, shi kuma sai ya zauna, sai na Umar sai ya biya mai hadisan da manzo Allah ya faɗa. An raba ko ba a raba ba? Shine fa abin da muke da malaman islamiyya yanzu.
Na'am.
Mu raba su, su zauna su karantar, mu mu je neman kuɗi. Idan muka nemi kuɗi muka dawo, mu biya kuɗin wata, su kuma su ba yaran makaratu. Ya fito ko bai fito ba?
Ƙarara.
Amma ka je ka ga yadda ake karaya. Kullum ina roƙon Allah ya ban kuɗi a duniya, daga cikin waɗanda nake so in buga misali kansu akwai malaman islamiyya. Ina so in ga na gina makaranta, in ɗauki malamin islamiyya mai karantar da arba'una hadis, ina ba shi ₦500,000 duk wata albashi. Malami mai karantar da Ƙur'ani don ya samu nutsuwa, tajwidi da makharijul hurufu wa sifat da tatbi'i, komai ya fito rau, ba tunanin komai. Wallahi ka riƙa bashi ₦1.5 miliyan albashi duk wata, za a iya ko ba za a iya ba? Ka zo ka ga yadda za a riƙa faran dango ana zuwa neman ilimin Qur'ani da ilimin addinin Musulunci. Amma ba cikin al'umman mu, suwaye arzalul umam, suwaye kaskantattu? Ai malaman islamiyya ne, ai masu karantar da addini ne, su ne kaskantattu. Har ma wai mamaki ake yi, malami babba ba da za a ce wani mai kuɗi ko wani ɗan siyasa ya ba shi kyautar mota, wai sai ka wai ana bugawa a waya, wai ya gwangwaje shehin malami da kyautar mota. Aya nawa ya gwangwaje ku da shi, shi malamin? Hadisi nawa ya gwangwaje ku da shi, shi malamin? Sallah nawa ya muku? Yanzu ga akramaka Allahu nan zaune fa malam yake, dakta yake gaya mun shi ke zawa sai kowa ya gudu ya bar shi, yana karantar da karatun zauri. Yanzu ka sai ma malam mota limousine da ₦500 miliyan ka bashi, taimakon shi kai? Ki kanka ka taimaka. Domin abin da ya yi ko abin da yake yi, idan za a ɗauki Abuja gaba ɗayanta a raba ta gida uku, a ba malam rabi, ba biya shi ba, ba biya shi ba. Saboda ba ka da abin da za ka ba duk wanda ya karantar da kai ko ya karantar da ɗanka ko ɗanka ayoyin Ƙur'ani guda 5 ko 10, wallahi ba ka da abin da za ka biya shi. Wanda ya nuna maka hanyar shiga aljanna, ai ba ka da mutum kamar shi. Wanda ya nuna maka hanyar da za ka kauce ma wuta, ba ka da mutum kamar shi. Da haka daga cikin hanyar da ake samun ‘ya'ya nagari ko mar'atu saliha, dole sai ka ba ɗanka tarbiyya ta addinin Islama. Kowa ya san tarihin Kasir da Sa'id ibn Musayyib. Sa'id ibn Musayyib yana da ɗalibi mai suna Al-Kasir. Kasir kwana 2 bai zo makaranta ba, a sai matarsa ce ta mutu.
Sai suka haɗu da malamin su a hanya. Kwana biyu ba ka zuwa makaranta? Ya ce akar makallahu, wallahi mata ta ce ta mutu, kuma na ji dukan sosai. Ka san mutuwan mace, mutum mai mace ɗaya, a ce matarka ta mutu malam, ai ji za ka yi kamar kai ne ka mutu. Mace ɗaya ta kwanta ta mutu. In ka ga mutum bai yi hauka ba, to sai dai in yana da ƙarfin imani. Faran ma ya kai to dan sassauta ko babban matsala ne jama'a. Shi yasa a ƙa'ida idan mutum matar shi ta mutu, in an san mai addini ne, to kar ku bari a wuce mako ɗaya, biyu, uku ba a samu jama'a masu hankali, ulul ahlami wan nuha, sun taru an tattauna, an haɗa kuɗi wal faru da gaggautawa a ɗauko wata wacce tafi wancan a bashi. Wannan shine ɗabi'an magabata. Domin lokacin Sa'id ibn Musayyib da ya ga Kasir, ya ce na labari, ya ce matata ta mutu. Abin da ya tambaye sa, kayi wani auren? Sai ya ce ban yi ba. Akar bakallah, wa zai ba mai kwandala biyu mata a garin nan? Sai ya ce ni in zan baka kana so? Allahu akbar. Ni in zan ba. Sai ya ce akramaka Allah, wa zai ki yadda ta fito daga gidanka? Sai ya ce ka kwandala biyu. Sai ya bashi. Dama suna tafiya shi da wani mutum. Sai ya ce kai dan matsu, kai zo, akwai yata wance, ka shaida, ka zama shaida na bashi aurenta, ka karɓa? Ce na karɓa a bisa sadaki wannan kwandala biyu. Ya ce wannan fa bai kai kuɗin da yaro zai sai waraba fa. Ya ce Allah ya sanya ma auren albarka. Shi kenan. Shi Kasir ya ce to bari gari za yi wannan drama. Ya dai san malam baya wasa da shi, to amma yayi abin da bai taɓa karantawa a tarihi ya faru ba, sannan bai taɓa gani da irin shi ya faru ba. Ya ce bari mu sa sarautar Allah ido mu ga me zai faru. Yamma yayi, tunda matan shi ta mutu, yana jin haushin kowa, dare yayi, kawai ya shiga gida kawai. Faka faka ana sallan isha'i ya shiga ɗaki ya kulle ƙofa kawai, ya kwanta yana jiran ƙarfe 1 ko 2 ya buga ya tashi ci gaba da tilawa. Can bayan isha'i ba daɗewa ba sai jana kwankwasa ƙofa, gwan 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 gwan, wane ne? Sai ya ce Sa'idu ne. Ya ce kafin in buɗe ƙofar na ya tunani duk garin nan kakakaf ba ni da aboki mai suna Sa'idu wanda zai zo gidana yanzu. Ya ce mutumin ma da nake da shi Sa'idu mutum ɗaya ne a duniya kuma malami na ne, amma me zai kawo malami na gida da wannan gidana da wannan daren? Ya ce cikin tunani da fargaba na tashi na buɗe ƙofa. Ya ce ina buɗe ƙofa sai na ga malami na Sa'idu ibn Musayyib shine a tsaye da wata galleliyar yarinya a gaban shi, zan kaɗa ya san kowa ɗin wanda ya rasa. Ya ce ina buɗe ƙofar nan sai ya riƙe hannunta sai ya tura ta cikin ɗakina, ya ce mata ke ga mijinki, ki mishi biyayya tsakaninki da Allah, kai kuma ka riƙe matarka bisa amana da tsoron Allah. Ya ce sai ya ja ƙofar sai ya rufe. Allahu akbar. Ni'ima iya ni'ima. A wannan dare ne ana gafarta malam bai kwanan bakin ciki ba. Gari ya waye, tun da dama abin da ke hana shi zuwa makaranta menene? Mata ce ta mutu ko? To yanzu an bashi mata. Gari na wayewa ya kama tattara littafai, ya ɗauko littafai yana bubbugewa yana sa su a jaka. Amarya tana kallon shi sai da ya gama kaf, ya ce wai ina za ka je ne? Ya ce makaranta, makaranta za ni. A to malam zai mu wannan alkhairi na kuma ya gama zo makaranta ba, ai akwai gyara. Ta ce me kuke koya ne a makarantar? Ya ce mata ga sunan. Ya ce to zauna ka buɗe su, zauna ka buɗe su. An biya kuɗin islamiyya na ko ba a biya ba? An yi tarbiyya ko ba a yi ba? A'a. Ta ce mishi zauna ka buɗe su. Ya ce wallahi wasu karatuttukan da take mun yadda nake ganewa ko a wurin babanta ba na gane su. Wannan mar'atu saliya ce ko ba mar'atu saliya ba? Ai kaga yanzu kowa ya ji daɗi a ce eh shi ce ko a ce matar shi ce ko, amma wani aiki babanta yayi akan ta? Tsayawa yayi. To haka ake yi jama'a. Mutumin kirki ana cewa matarsa ta mutu, ku bashi wani. Saboda yanzu yadda ake kashe miliyoyi a auren nan, na rantse da Allah wani yanzu zai fara ganin fatalwa yana bacci, saboda yana tunanin miliyoyin, yana tunanin matarsa. Kaga mutum yana bacci yana wallahi ƙarya ne, a ce ya yana cewa ƙarya ne bata rasu ba. A ranar kuma da shi aka je aka ɗauke ta aka sanya ta a rami aka binne ta. Ba wai rashin imani ba ne, damuwa ce da shiga tension. So da haka jama'a, abu na biyu na gaba kenan shine ka tabbatar da yarinyar nan kana ba ta tarbiyya. In kana da lokacin karatu, fara buɗe mata wani karatu da kanka, sannan ka sa ta a makaranta. Ka binciki makarantar mutanen kirki, Ahlus sunna, masu ba da karatu da tarbiyya, ba masu ba da karatu tsura ana lalata mai yara tarbiyya ba. Sannan abu na gaba suka ce mar'atu saliha daga cikin siffanta tana taimakon mijinta, allati tu'inu zawjiha, tana taimakon mijinta ala ta'atillahi subhanahu wata'ala, akan biyayyan Allah. Ita mace ta gari kana zaune da ita, ita ce macen da take ce ma mijinta idan za ka fita nema ina maka wasiya da ka kawo mana halal, idan ka ga haram kar ka kawo mana, domin fa inna nasbiru ala ju, za mu iya haƙuri akan yunwa, Amma fala nasbiru ala nari, ba za mu iya haƙuri akan shiga wuta ba. Su ne matan da muke karantawa magabata, idan mutum zai fita gida, matan za ta biyo shi bakin ƙofa, ta ce, "Mai gida, Allah ya kai ka lafiya, Allah ya dawo da kai lafiya. Idan ka samu halal ka kawo, in baka samu halal ba ka dawo mana yadda ka fita, babu komai. Yunwa baya kisa, za mu iya haƙuri da shi, amma ba za mu iya haƙuri da shiga wuta ba." Waye zai ɗaga hannu ya ce matan shi ta cika wannan ka'idar? Ba mu da yawa ko? To sannan bayan ta taimake ka akan karkace haram don kar ka shiga wuta, duk abin da za a yi a gidanka za ta tabbatar da abu ne wanda bai sauka akan karantarwar Allah da manzon Allah ba. Domin daga cikin siffarta na gaba, manzon Allah ce ita ce wacce take kiyaye kanta da dukiyar mijinta, yana nan ko baya nan, za ta kiyaye kanta. Ba macen da in baka nan za ta gayyato wani namiji ya zo gidanka ba. Ku duba abin da ke faruwa yanzu a ƙasar nan na tashin hankali da bala'i, yanda ake yawan kama mata suna ɗauko mazaje su shigo da su gidan aurensu, ko namiji ya kama ɗakin hotel ya shigo da ainihin matan wani, ko kuma ita macen ta kama ɗakin hotel ta ɗauko mijin wata su zo gidan ai lalata, musamman cikin garin Abuja nan, sai dai wanda Allah ya tsere mishi imanin shi. Haka za ka ga abubuwan gasu nan. To mace ta gari bata wannan. Idan kana nan za ta kiyaye kanta, idan baka nan za ta kiyaye kanta, ba za ta ba wani izinin shigowa gidanka wanda ta san baka so ba. Kamar yadda ake ba da labarin Alƙadi Shuraih. Shuraihun Alƙadi wani babban magabaci ne wanda ya yi aure. Bayan ya yi aure, ya aure yarinya ce irin waɗannan mar'atu salihah ɗin, ƙaramar yarinya. Ya shigo ɗaki daren farko, bayan sun yi sallah ya kama goshinta ya mata addu'a. To shikenan sai ya zo a bisa al'ada miji zai ɗan taɓa jikin matarsa, yana kai hannu zai taɓa jikinta sai ta riƙe hannunsa. Ya ce, "Ɗan dakata, ina da magana." Sai ya ce, "Menene maganarki?" Sai ta kama innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina zuwa ƙarshe. Kai da kai aure ka ji matanka ta fara innal hamdalillah, ka san akwai aiki ko? Ka san wa'azin ƙasa da wa'azin jiha da na gunduma a gidanka sai abin da ka gani. Da aka tana kama inna, shi gashi babban alƙali a gari kuma babban malami, amma yarinya ɗan ƙarama wanda bai wuce ya kama ta ya tusa ta a hancin shi ba, wai ya zo ya ɗauke hannu zai taɓa jikinta, ta riƙe hannunsa. Kuma bayan ta riƙe hannun sai ta kama huɗubatul haja. Bayan ta gama huɗubatul haja kaf, sai ta ce, "To ina da jawabi ne." Sai ce, "To jawabin ki." Ta ce, "Ni baƙuwa ce a gare ka a wannan anguwar, kai kuma baƙo ne gare ni. Ka raba ni da ƴan uwana, yanzu ƴan uwanka su ne ƴan uwana." Ta ce, "Ba mamaki cikin danginka akwai wacce aka so ka aura, baka aura ba, Allah ya kaddare ni ne matarka. Ni ma ba mamaki cikin dangina akwai wanda aka son aura, ban aure shi ba, Allah ya kaddara kai ne mijina." Ta ce, "Ka kawo ni wurin da ban san komai ba, ban san ɗabi'an wurin ba, ban san halayen mutanen wurin ba, kai ma ban san me kake so ba, ban san menene baka so ba." Ta ce, "Ina roƙonka don girman Allah ka gaya min abubuwan da kake so da abubuwan da baka so, da waɗanda kake so in yi hudda da su da waɗanda baka so in yi hudda da su, da gidan da kake so in riƙa shiga da inda baka so in shiga, saboda zamana da kai yayi albarka ko mu samu zaman lafiya." Wallahi aka ce shehin malamin sai da ya numfasa, shi yake ba da labarin da kanshi. Bayan ya numfasa sai ce, "Har in abin da kika faɗan nan gaskiya ne, haka kike nufi?" Ya ce, "Ni kan a zo a mun barka, na samu mata ta gari wanda ban tunanin akwai irin ta a garin nan." Sai ya ce mata, "Ina son kaza, ba na son kaza, gida kaza ki hudda da su mutanen kirki ne, gida kaza kuma karki hudda da su mutanen banza ne, gida kaza suna da gulma karki riƙa shiga, gida kaza suna da taimako da halin karamci, ki riƙa mu'amala da su." Ta ce, "Ni kuma insha Allahu ta'ala wannan abun da ka zayyana mun, da izinin Allah zan nemi taimakon Allah kansu, ba zan saba maka ba har in koma ga Allah." A lokacin da yake ba ɗaliban shi wannan labarin, ya ce shekaran shi da wannan matan 40 bai taɓa hukunta ta dan ta mai abinci don mai cika mun ba, saboda duk abin da ya gaya mata ta kiyaye. Ina ake samun wannan mace ta gari? Matan da yau ake auren su an sake su akan titi, an sake su gaban kwalban talabijin, an sake su gaban wayan hannu. Duk zaman da matarka take yi da kai, abin da take gani a waya da shi take amfani da shi a kanka. Abin da take gani a waya shi take amfani da shi a kanka. Ka ji mace ta yi ma mutum zagin yadda ka san bata taba ganin shi ba a duniya, wai kuma matar shi ce.
Kuma a hakan tana so wai idan aka zo masallaci aka ce masu mata na gari su ɗaga hannu, wai mijinta ya ɗaga hannu. Ina zai ɗaga hannu? Yana amsan azaba a hannunki.
Ƙwarai.
Irin wannan ne wani ɗan uwa ke ban labarin wani mutum, ka san Fulani suna da zuciya. Ba Fulatani ne ya zo wuce jikin wani gida a anguwansu, sai ya ji wani bawan Allah da shi ya san mutumin mutumin kirki ne, ya san mutumin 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 kirki ne. Sai ya ji matan mutumin tana zagin shi, tana in ka haifu a cikin iyayenka ka sake ni, ka rabu da ni, tana zagin, tana ci mai mutunci. Wannan Bafulatanin sai ya tsaya jikin katangar, jikin shi na rawa, yana jiran ya ji za a yi sakin. Ya ga an gama tsaf ba a yi sakin ba, hankalin shi ya tashi. Ya ga mai gidan ya fito, sai ya ce ka sake ta ko baka sake ta ba? Sai ya ce na yi haƙuri, ni ban sake ta ba. Wannan Bafulatanin jikin shi na rawa ya tafi gida, yana da mata guda biyu. Yana zuwa ya kira matan nashi guda biyu, ya ce dukan ku kuje na sake ku saki biyu. Ya mishi karago. Ya ce kuje na sake ku saki biyu.
Na'am.
Ya kuma ƙaura ya koma wani anguwa. Sai babban shi labari ya je mishi, ai wane ya saki matan shi duka biyu saki biyu. Me ya faru? Sai ya kira shi, yanzu ina garin nan ina matsayin uba a wurinka, wani laifi matanka suka yi maka ka sake su har saki biyu? Duk inda kika zo ina neman ka. Ya ce ba damuwa babba. Ya tashi ya zo, ya ce wani rashin hankali ya ɗebe ka da rashin tunani da rashin ilimi, ka saki matanka saki bibbiyu a lokaci guda, baka zo ka yi shawara da ni ba, me suka yi maka haka? Sai ya ce wallahi babba zan gaya ba gaskiya, na zo wuce kofan gidan malam wane ne, sai na ji matan shi tana cewa in ya haifi cikin uwar shi da uban shi ya sake ta. Naga kuma ya fito bai yi sakin ba, na gani kuma zuciya zan iya mutuwa. Ya ce shi yasa na zo gida na saki mata na in samu sassauci. Sai ya ce Allah ya maka albarka. Eh, sai babban ya ce Allah ya maka albarka, kai daidai. Saboda shi ba babban da shi ya ji wannan abu, shi ba zai wannan aiki. To ni kuma ana ba da kisan na ce wannan to akwai buƙatar su zo anguwa Hausawa su yi course na yadda ake zama da mata Hausawa.
Gaskiya ka ƙwarai.
To duk duniya akwai matan da ta kai matan malam Bahaushe cewa ka haifi ka sake ni? Matan Bahaushe fa sai ka sayo kaza da rana, an yi tuwo, an yi sakwara, ka sayo lemun kwalba an sha an ji daɗi, haka kawai da daddare ƙaramin abu ya haɗa ka da ita, ta ce in ka haifi cikin uwarka da ubanka ka rabu da ni. Wannan tsarin za mu iya gyara wannan tsarin da molanka? Wallahi sai mun yi aiki za mu gyara shi. Waɗannan 'ya'yan namu da suke tasowa wallahi sai mun tsaye a kansu. Daga cikin wasiyyan da uba zai riƙa yi ma 'yarsa, ka gaya mata wannan kalmar maguzanci ne, maguzawa ke faɗi. Daga cikin karantar wanda ya kamata malamai su riƙa sanya ma yara 'yan mata a cikin aji a makaranta, a riƙa gaya musu wannan. Kar ki yadda ki zama macen da za ki riƙa tambayar mijinki saki. Manzo Allah ma ya ce macen da take tambayar mijinta saki, Allah ba zai kalle ta ba, Allah na fushi da ita. Kar ki tambaye mijinki saki. To mace ta gari tana taimakon ka akan tsoron Allah ka. Idan ka je ka ɗibo hayaniyan ka, za ce wani ka ji tsoron Allah. An kira ka a waya, hello, kana ina? Wallahi gani yanzu ina area 11, kuma ga ka a cikin Kano. Tsakani da Allah, sai ka ajiye wata ce haba mai gida, ka ji tsoron Allah. Wannan mutumin da kake waya da shi ba shi da wuta, ba shi da aljanna. Iyaka ya ce kun ɓata ne da shi in ka gaya mai gaskiya. Yanzu wannan ƙaryan da kai baka tunanin gobe kiyama Allah ya tada kai? Mace ta gari kenan.
Na'am.
Ta ji kana bala'i a waya, kana ba ni baka, kana ajiyewa, ta ce ka ji tsoron Allah. Duniya ƙwaya nawa take? Mace ta gari idan mijinta ya shigo gida cikin rauni, karfafan shi take yi. Misali kamar Nana Khadijatu radiyallahu anha, lokacin da manzon Allah abin da ya faru da shi ya faru na badal wahayi, me ya faru? Manzon Allah na shigowa gida a rikice, a razane, a cikin zazzaɓi da rikicewar jiki. Nana Khadija bata sare ba, sai ta karfafe shi, ta ce kwantar da hankalinka, Allah ba zai taɓa cutar da kai ba.
Na'am.
A ka'ida ya kamata ai ta ji tsoro ne. Abin da ya sa manzon Allah ko kafin Allah ba shi annabta fa ba rago ba ne, annabi jarumi ne, amintacce ne, amma abin da ya sa shi ya karaya, ai ya kamata ya ta tafi shi da kuka ne. Amma yana zuwa sai ta karfafe shi, ta ce ka yi haƙuri, Allah ba zai cutar da kai ba, siffanta min abin da kake gani, ya kake ganin shi? Da ya siffanta mata, ta ce kai wannan abin ba aljani ba ne, akwai dai magana, ina ga mala'ika ne, ni na ma yi imani kai annabin Allah ne. Ya ce mata in bari dai ni na san me nake ni. Ta ce na yi imani kai annabin Allah ne. Can ta ce idan ya zo ka gaya mu. Mala'ika Jibril na zuwa, sai manzan Allah ya ce mata gashi nan ya zo. Sai ta shiga daki, sai ta cire dan kwalin kanta, sai ta ce, ya ce gashi nan kuma ya bata bana kallon shi.
Ta ce wallahi mala'ika ne, domin in shaidanin aljani ne ina tare ɗan kwali na ƙara matsowa zai yi, amma mala'ika ai Allah ba zai bari ya ga tsiraicin matan wani ba. Ta ce to amma bari ɗauke ka mu je wurin Waraqatu bin Nawfal ya je ya saurara daga gare ka. Ana zuwa ana ba Waraqatu labari, sai ya ce abin da kika faɗa ɗin nan in haka ya tabbata ya gani kuma ya ji, wallahi annabin Allah ne, annabin ƙarshen zamani ne. Ya ce ya kai cona, ina ma a ce sanda za a kore ka a garin nan ina na in taimake ka. Manzo Allah ya ce awa mukhrijiyahum, yanzu za su fitar da ni? Sai Waraqatu ya ce masa duk wanda ya zo da abin da ka zo da shi irin wannan sai an kore shi a gari. Na kan fa duk wannan project ɗinta ne fa, duk munin da kake gani material ɗinta ne, domin albarkacin aikin da ta yi ne. Ai ta ga dama ta yi ma manzon Allah irin yadda matan Annabi Nuhu ta yi, ta yi mishi irin yadda matan Annabi Lutu ta yi. Me suka yi? Ƙaryatawa suka yi, ce ƙaryan banza. Kuma da ta ƙaryata manzon Allah da zafin ƙirjin ya zama mai guda biyu, ga zafin shaƙan mala'ika, ga zafin ƙaryatawa daga gida. Amma da ta gaskata manzon Allah sai manzon Allah ya samu sauƙi. Malaman tarihi suka ce manzon Allah bai taɓa fita waje wurin yaɗa addinin musulunci a gaya mai kalman da zai ɓata mishi rai ya dawo gida ba, face na Khadija sai ta tabbatar da ta gaya mai kalman da ya kwantar mai da hankali ya mantar da shi wancan ɓacin ran. Maratu saliha kenan. Amma ka ji an ɓata maka rai ka shigo gida, mace ta kalle ka wai ka shigo ranka a ɓace, wai ta ma kawai shikenan ba ruwanta da kai saboda ita yar iska ce, wai ba ruwanta da kai. Bayan daga cikin aikinki akwai rarrashin shi. Abin da ya kamata mata su gane, alga ta mala mana aikin gafara, abin da ya kamata ta gane, ku saurara, abin da ya kamata mata su gane daga cikin aikin su fa akan mu, mu mazajen su ko, shine abin da iyayenmu mata suke mana, matar ka shi ake so ta maka fa. Lokacin da kake wurin babarka, idan kana jin yunwa tana haƙura da abinci ta baka. Idan kana jin bacci tana haƙura da baccinta sai ka yi ta yi. Idan kana son wanka tana haƙura sai ta maka ta yi. Duk abin da nake faɗin nan, mai iyali cikin mu kowa ya san matarka ba ta ce sai ɗanka ya ci, ba ta wanka sai ɗanka ya yi. Idan kana kuka barin komai take ta baka nono ka sha. Duk waɗannan ayyukan da ka girma, Allah ya ce to yanzu an raba ka da mahaifiyarka. Yanzu ni a ganni wurin babata tana ban abinci a baki, abin kunya ne, ya saba ma al'adarmu. A ganni wurin babata ina zaune akan cinyanta, ya saba ma al'adarmu. Allah sai ce to tun da yanzu mun raba ka da mahaifiyarka, to bari mu baka wata matar wacce ita kuma za ta ɗaura daga inda mahaifiyarka ta tsaya. Wannan cinyan da da kake hawa yanzu baka hawa, Allah sai baka makofin na matarka ka je ka hau. Wannan abincin da da babarka ba ta ci sai ka ci, yanzu matarka in abincin ya saura na mutum ɗaya ba za ta ci ba sai ka zo ta baka kai ka ci. Wannan baccin da babarka ba ta yi sai ka yi, mata mai hankali ba ta bacci sai mijinta ya yi bacci. Wannan wankan da babarka ba ta yi sai ka yi, mata mai hankali sai ka yi wanka sannan ita ma ta yi wanka. Sannan wannan fushin da kake yi yanzu, yaro idan yana kuka yana magana ko baya yi, ai uwarsa ba ta tambayar me ya faru, me ya damuwanta, ta rarrashe shi ya shiru. To ya kamata mace ta gari in miji ya shigo gida yana fushi, yanzu aiki ya ganki da kirarin duniya da kika sani da na lahira da kika taba ji da duk wani ƙarya da dabara da hikima duka sai kin kawo su, ki tabbatar da kin kwantar mai da hankali, ki tabbatar da kin sa shi dariya, kin cire mai wannan bakin ciki. Amma mace ka shigo gida da bakin ciki kuma ta juya ba ruwanta da kai, wadda ta ga ka kama bakin ciki sai ta tattaro abinci wai ta ajiye maka, sai ta yi waɗaka ta baka, na ɗauki kwanon miya in je in watsa miki akai. To menene aikin ki? Don haka dole ne ki tabbatar da yalla bai san da zuwa, fatan ka dawo lafiya. Wane ne ya taɓa min rayuwa na? Wa ya taɓa min zuciya na? Tun da ka ƙaro gidan da na ji zuciya na na zafi kamar zai fashe, a sai an taɓa ka ne. Don Allah ba za ka yi dariya ka ji irin wannan kirarin ba? In zalunci aka maka, Allah ya saka maka. In kuskuren fahimta ne kuma, Allah ya sa a gane. In kuma kai kai, Ubangiji ya yafe maka. Amma kowane ne ya saka damun gidan nan cikin bakin ciki, wallahi bai kyauta min ba. Domin yau na shirya wasu zafafan soyayya wanda za mu yi, gashi an zo kuma an rusa min lissafi. Amma mai gida ka yi haƙuri, sai kuma ki mishi wa'azi, ce duniyar nan gaba ɗaya barin ta za a yi, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Kwana nawa ya rage? Ka yi haƙuri.
Manzon Allah ya ce ma yusabul mu'min, ba abin da zai samu mumini min wasabin na damuwa ko bakin ciki. Manzon Allah ya ce ko da kaya ne ya soki mumini mai imani, face Ubangiji sai ya kankare masa zunubi sakamakon wannan kayan da ya soke sa. Mai gida, wannan bakin cikin, wannan damuwan da kake, ka nemi lada a wurin Allah, Allah ya sa ya zamo kankarewa ga zunubanka. Don Allah, wane ne zai samu wannan matan bai ce ya samu mar'atu saliha ba? A ce miji wai kwana ɗaya dan ba a yi cefane ba a gidan shi, wai mace ta je gidan iyayenta ta ce gidan ba abinci. Wannan mace ta gari ce? Ba mace ta gari ba ce. Akwai matar da wallahi tana gidan mijinta don ta bayyana ma duniya ita mace ta gari ce, yunwa ya shigo gidan, mijin babu hali, ya samu jarabawar nema, wallahi sai da ta yi kusan shekara 2 ba a cin abinci sau biyu a gidan, su ɗaya take ci, har sai da ya kai ga ta yi fari da ka ganta ka ga alaman yunwa. Aka zo aka gaya ma iyayenta cewa yarinyar nan ku bincike ta fa, akwai yunwa tare da ita. Babanta dattijo ne mutumin kirki, ya ce a'a, tarbiyyar da na ba ƴata in akwai yunwa za ta faɗa, amma tun da bata faɗa ba na yadda yunwan ya kashe ta a gidan miji, in roƙa mata Allah ta yi mutuwan shahada. Wallahi sai da wata rana ta zo gidansu, yunwa ya bige ta, tana faɗi sai ga aman jini, ana kai ta asibiti, likita ya ce a fara kawo kamu mai zafi a bata, ana bincike sa ga yunwa ke damunta. Ƴan uwa suka taru cewa ya aka yi kina cikin wannan halin baki taɓa faɗa a gida ba? Ta ce ba tarbiyyar da babana ya bani baki. Ta ce muna iya kwana 2 a gidan ni ban kai abinci bakina ba, hatsi ne ban kai ba, ƴaƴan nan duk abin da aka roro su ake ba, a haka muke rayuwa. Aka kira mijin, da ya yi complying, ya ba da bayani mai kyau, za a bar mai matan shi. Da wannan azaban kuma ya tada jijiyan wuya, sai aka raba auren tsakaninsu. Yanzu duk mutumin da zai samu macen rufin asiri wacce za ka shiga jarabawa ta rufa maka asiri wani ma bai ji ba, wannan ba mace mar'atu saliha ba ce? Da saboda haka roƙon da muke, an ce lokaci yayi, muna roƙon ma Malam Muhammad Nuruddin, Allah ta'ala ya sa Malam Nuruddin ka samu mar'atu saliha.
Amin.
Wannan sufofin da muka ambata da waɗanda lokaci bai bamu daman ambata ba, Allah ta'ala ya sa Malam Nura ka dace. Allah ta'ala ya sa ka dace. Sauran ustadanmu da suke kan hanya, muna roƙon musu Allah ka ba su mata na gari. Mu ma da muke da tsawon sauran gurbin da bamu cike ba, Allah ka ba mu daman cikewa da mata na gari. Duk wanda kuma ke son auren nan, yanayi ne yau da gobe bai samu dama ba, Allah ka buɗe mu kowa ya samu daman yin aure. Na rantse da Allah, duk wanda ke rayuwa a duniya in ya balaga, ya shekara 2 da balaga bai da aure, wallahi rayuwan shi ya fi wahala sama da rayuwan mutumin da ke cikin prison. Kai a duniya kawai ka shigo ne shiga ɗakin mota, kana shiga a kama ka a kulle ka, baka san duniya ba. Alhaji, duniya shine ka samu mace, macen kuma ka samu mar'atu saliha. Idan ka samu mar'atu saliha, duk wani damuwan duniya wallahi mantawa da shi kake. Ga shi nan ba mu da ko sisi, ko sisi ba mu da shi, amma in mutane sun ga mu sai su ɗauka muna da kuɗi ne. Wallahi sirri shine Ubangiji ya amshi kukan mu, ya kuma amsa mana addu'ar mu, ya haɗa mu da mata na gari. Wallahi ban baƙin ciki kuma ban shiga damuwa in tashi ban da ko sisi kuma gidana ba abinci, bai taɓa damuna ba. Zan yi bacci na hani'an, da an ce babu, ce to Allah ya sauwaka, kuma wallahi zan tashi zan ci mai daɗi sama da wannan ma zan sa kuɗi in saya.
Allahu akbar.
A ɗinka maka kaya, wannan kayan matana ta ɗinka mu. A ɗinka maka kaya, a baka kuɗin kashewa, a sai maka kayan daɗi, a maka hidima, a gaya ma kalma mai daɗi. Kai za ka mata laifi, amma ka zo ka buɗe mata wuta, ta tsuguna ta ce ka yafe mu, ba zan iya bacci ba sai ka yafe mu, dan Allah ka gafarta mu. Wanda bai samu irin wannan ba, to kai kan ka rako mu duniya, Allah sa kai ma nan gaba ka samu wanda zaka rasa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Raja ta malam. A yi haƙuri ba wuce lokaci ba ko? Allah ya saka da Karbaka Allah.
Karmakum Allah.
Wala ya fama ya himma assalamu alaikum.
Ƙara maka
Ya tawala ya himma wala. Assalamu alaikum. Ya tawala. Alhamdulillah.
Malam ya yi tsara kan gaba.
Malima ya laura.
Malam Nura ya auri Hafiza.
Alhamdulillah. Sallu ala. Yawa.
Ba a ɗaura auren ba sai da aka yi mata walima ta haddace Alƙur'ani. Gangaram ce wadda Malam Nura ya aura. Haka muna addu'a Allah ta'ala ya ƙara mata rayuwa, ya ƙara rayuwar albarka. A ƙarƙashin wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ad-dunya mata'un wa khairu mata'uha al-mar'atu salihah. Manzo sallam ya ce duniya wuri ne na morewa, na jin daɗi. Amma fa me abin da ya fi alkhairi ko ya fi daɗi da morewar shine Allah ya baka mace ta gari. Haka ne? A haka wannan hadisin manzo sallallahu ya faɗa. Mara ya magana akan zauja da imra'a.
Abinda ake ce ma imra'a shine almar'atu salihah hiya allati tudi'u Allah, ita ce wadda take ma Allah biyayya. Malam Nura, alhamdulillah, Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi hafiza alqur'ani ko mai hankali, ko muna ƙara masa addu'a, barakallahu lakuma baraka alaikuma jama'a bainakuma fi khair. Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya ma wannan aure albarka. Na'am, wa tahfazu nafsaha, almar'atu salihah, kamar da malam ya bayani, ita ce wadda take ƙara kiyaye kanta duk wani abu wanda zai kawo saɓani na rayuwarta, kamar da malam ya faɗa, za ta yi ƙoƙari ta kiyaye kanta. Wa baitaha, kuma tana kiyaye gidanta. Wa zawjaha, kuma tana kiyaye Malam Nura, insha Allah mijinta kenan. Malam Nura, muna addu'a Allah ta'ala ya ƙara ma rayuwa albarka. Masu ɗai ɗai Allah shi ƙara masu, masu biyu biyu Allah shi ƙara masu. Na'am, kammila bi du'a. A mai wa'azi na gaba a yana sama hanya kan zuwa, amma dai kafin ya zo kada mu bar hinan haka, Allah shi bashi, kada mu bar wurin haka. Za mu kira ɗaya daga cikin mayan malamanmu, ina mai kirari da Young National Preacher, a Sheikh Usman Hamza Albayan, falyatafaddal mashkuran. Tare da shi muna tare da Arama, a Sheikh Arama Sadiku Abubakar Sadiku Suleiman, falyatafaddal mashkuran. Bismillah, bismillah, bismillah. Na'am, a ni ai ba mai wazi ba. Shehi, Allah ya saka da alkhairi, barakallahu fi, Allah ya sanya albarka. Ya zo. To, kafin duk da ke babban malam shi ma ya yi so, Malam Muhammad Sani yan tumatur daidai ko babban limamin masallacin mu na Ahlus Sunna na daidai yan tumatur, muna mashi barka da zuwa. Kafin ya yi da karasuwa cikin masallaci, za mu sa arama na Abubakar Suleiman ya dan gabatar da tilawoyi kafin ya zo. Malam, bismillah. Kafin ya yi da shigowa.
Kaji kuma shugaba.
Yana Fadal, fadal, fadal.
Shugaba, kai shugaba ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Yana wuri to shikenan, Sheikh. Eh, yawa.
يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى واتقوا الله الذي إليه تحشرون. إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله، وعلى الله فليتوكل المؤمنون. يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم، وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات، والله بما تعملون خبير. يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة، ذلك خير لكم وأطهر، فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم.
Na zo jin karatu, na ji malam.
أأشفقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات؟